Kamar da muka saba, kafin mu shiga karatu mukan ansa wasu tambayoyi. Akwai wanda ya rubuto yake tambayar hukuncin mace ta nemi 'yar uwarta mace, tunda an yi maganar maza su nemi maza, kamar yadda Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lut suna yi: innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. To menene hukuncin mace ta nemi 'yar uwarta mace, wanda malamai suke kiransa as-sihaq ko lesbianity? Babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin manyan laifuka, yana ɗaya daga cikin kaba'ira, wanda idan mai yinsa ta mutu bata tuba ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya mata kamu mai tsanani akan wannan. Yana daga cikin kaba'ira wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah subhanahu wata'ala ba zai shigar da mutum aljanna kai tsaye ba sai idan ya guji kaba'ira, manya-manyan laifuka. To wannan yana daga cikin manya-manyan laifuka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da littafin Shu'abul Iman na Baihaqi, daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: idza istahallat ummati sittan fa alaihim ad-damar, idza dhahara fihim at-tala'un wa sharibu al-khamr wa labisu al-harir واتخذوا القيان واكتفى الرجال بالرجال والنساء بالنساء. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abubuwa shida suka bayyana a cikin al'ummata, idan wasu laifuka manya guda shida suka bayyana, abinda ake nufi da bayyana ma'ana suka yawaita a cikin al'ummarsa, to wannan al'umma ta rushe, ta ruguje, ta gama yawo. Fa'alaihimud damar, wato rushewa ta tabbata akan wannan al'umma. Annabi ya ce idza zahara fihim tala'un, idan ya zanto zage-zage ya yawaita a cikinsu, la'antar juna, yau wannan ya la'anci wannan, gobe wancan ya la'anci wancan, yau wannan ya shiga kafar watsa labarai ya la'anci dan uwansa, ya tsine masa albarka, shi ma gobe ya shiga ya tsine wa dan uwansa albarka. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Idan yayi yawa a cikin al'umma, to wannan alama ce da take nuna cewa wannan al'umma ƙarshenta ya zo, rugujewarta ta zo. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sharibul khamr wa sharibul khamr, suka mai da giya ta zama kamar ruwan shansu. Aka ce giya anan ba ana nufin dole sai giya wacce ka san ana cewa giya ba, duk wani abin maye ya shiga ciki. Yau ka duba ka ga yadda kayan shaye-shaye suke ta yawaita, kullum labarin su kake ji, an kama na miliyan kaza, an kama na miliyan kaza, za a kawo su jiha kaza. Akwai wanda kwanaki na ga an kama ma an ce nan jihar Bauchi za a kawo su, na miliyoyin kuɗi. To abin ya yi yawa, ba wai ga samari, har ga 'yan mata, ba 'yan mata har matan aure. Abin ya fito ya yawaita a cikin al'umma, an kuma rasa yadda za a shawo kan al'amarin. Ana ta tarurruka, ana ta kasidu, ana ta bayanai, ana ta faɗakarwa da jan hankali da waye da waye da waye, amma abin kamar ƙara gaba yake. Annabi ya ce idan shan kayan maye ya yawaita a cikin al'umma, walabisul harir, suka riƙa sa tufafin alhariri. Alhariri an san cewa Allah subhanahu wata'ala ya halatta wa mata su sa, amma an haramta wa maza su sa shi. To idan saboda fetsewa da kaucewa hanyar Allah ta kai har maza ma za su riƙa sa alharir, to wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa ƙarshen wannan al'ummar ya zo, ko rugujewarta ta zo. Sannan wattakhadhul qiyan, suka riƙi ‘yan mata masu yi musu waƙa. A da can idan mutum yana da sarauta, mulki, ko kuma yana da kuɗi, sai ya je kasuwar da ake sayar da bayi, sai ya sayi zabiya, mace mai daɗin murya mai waƙa, a zo ana kaɗa mata a Kayan kaɗe-kaɗe, ita kuma tana waƙa a gabansa, yana jin daɗi, yana shaye-shayensa. A da can an yi wannan, su ne ita ce ake kira kaina, jam'in su qiyan. To yanzu duk da ba bayi, idan muka lura za mu ga cewa riƙon 'yan mata masu waƙe-waƙe ya yawaita. Duk wani mawaƙi yana da 'yan matan da suke masa anshi. Duk wani mawaƙi sai an samu 'yan mata masu zaƙin murya, su za a sa su ci kwalliya suna masa anshi, banda 'yan matan da su kuma sun zama mawaƙan da kansu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa takhadhul qiyan, suka riki 'yan mata masu yi musu waƙe-waƙe suna jin daɗin miliyoyinsu. Sannan Annabi ya ce waktafar rijalu bir rijal, maza suka wadatu da maza, wato suke neman maza 'yan uwansu. Sannan waktafan nisa'u bin nisa, mata su ma suka riƙa neman mata 'yan uwansu. A waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kusan babu wanda ba a yinsa. Kuma za mu ga cewa abin ya riga ya fantsama, ya yawaita, ya zama ruwan dare, ya zama zahira. To Annabi ya ce dukkan al'ummar da waɗannan abubuwa suka mayar da su kamar halal, har ba a jin komai don an ga mai yinsa, ba a ɗaukan shi ma mai laifi, ko ma ana ɗaukan shi mai laifi, ba a ɗaukan shi laifi ne wanda ya kai ya kawo. Za ka ga 'yan shaye-shaye, hukuma ba ta hukunta mai shan, sai dai mai sayarwar. Amma shi mai shan ana ɗaukansa a matsayin victim ne, wato shi cutarsa ma aka yi da aka sayar har ya saya ya sha. Wanda a shari'ar Musulunci aka tashi horo gaba ɗaya ake horawa da mai sayarwar da mai saya ya sha. Yau da babu masu saya su sha, ba wanda zai yi wannan sana'ar. Sana'a ce da ake yin ta da a samu kuɗi. Yawaitar masu shan shi yasa masu sayarwar masu ka yawaita. Amma in yau za a zo babu mai sayan ko masu sayan yan kaɗan ne, to yadda mutane suke bala'in son kuɗi, ba wanda zai makale wannan sana'a ce sai ita zai yi. Amma saboda ga masu shan nan ba a hukunta su, ana ɗaukan su cewa su ma cutarsu aka yi, sai dai a yi ta lallashin su, ana ta tarerayar su. To sai yasa ba a ɗauki wannan shi wanda ya sha ɗin ya yi laifi ba. Saka za ka ga abubuwa duk irin wannan sun yawaita. To matar da aka samu tana neman mace ‘yar uwarta, ko waɗanda suka samu suna wannan, babu wani haddi tsayayye da aka yi bayani a kansa. Waɗancan maza an samu mutanen Annabi Lut sun yi, ga kuma abin da Allah ya musu. Sannan aka samu sahabbai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan kashe wanda aka samu yana wannan aiki. To shi yasa malamai suka tafi akan wannan, ko mafiya jumhurin malamai suka tafi akan wannan. Amma kamar mace da mace, wannan abin da malamai suke cewa in an kama masu yin su za a yi musu ta'aziri. Ta'aziri shine horo mai tsanani. Wannan ana barin shi a hannun alkali. Yayin da aka kama mai irin wannan laifi, za a kai sa gaban alkali ko a kai su gaban alkali, shi kuma ya duba ya ga wani irin horo ya kamata ya musu. Za mu ga malaman fiqh kamar Ibn Abdulbar a cikin littafinsa Alkafi fi Fiqh Ahli Madina yana cewa a yi musu horo horo mai tsanani. Yana cewa duk wanda aka kama suna wannan, to alkali ya musu horo at-ta'zirul muji' ash-shadid, horo wanda za su ji a jikinsu kuma ya zanto mai tsanani. Saboda haka wanda aka samu tana wannan, babu shakka alkali shi zai duba ya gani, bulala zai mata, ɗaure ta zai yi, me zai yi mata, shi yake ga. In har abin ya tsananta, ta yi ta yi ta yi, an yi ta mata horo ta ƙi horuwa, to in ya kama ma ita ma a yi mata kisan za a iya yi. Saboda shi ta'ziri yakan kai har ma ga kisa in ta kama. Wannan a ga Malikiya suna da wannan. Saboda haka idan alkali ya ga laifin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma tana ta lalata 'ya'yan mutane, tana ta lalata 'ya'yan mutane, an yi horon, an yi horon, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ana iya raba ta da rayuwarta ma duka. Alkali yana iya mata wannan hukuncin. A cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba akwai athar daga Salim Ibnu Abdullah game da macen da take neman 'yar uwarta mace, yake cewa la yalqayanna Allah yawmal qiyamati wa huma zaniyatani. A ranar gobe kiyama za su tashi a cikin mazinata. Saboda haka koda a ran duniya ba a yi musu horo irin na mazinata kai tsaye ba, to a ranar lahira za su tashi cikin mazinata.
Saboda haka laifi ne ba ƙarami ba, duk matar da ta san tana wannan to ta gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai tambaya ta biyu, ita kuma yana tambaya ne game da du'a'ul qunut, qunutul witri, addu'ar da ake yi idan an gama witri kafin a yi ruku'u. Wasu suna yi bayan ruku'u, da cewa abin da ya fi zama daidai kafin ruku'u idan qunutul witri ce, idan qunutul nawazil ce kuma bayan ruku'u. To shin tambayar da ke cewa, to shin za a iya karawa akan iya abin da ya zo a cikin hadisin Alhassan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya masa, wanda yana cikin Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi: Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa qini shar bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la ya'izzu man la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, la manja wa la malja minka illa ilaik. To shin za a iya karawa akan wannan, a yi wasu addu'o'in bayan wannan? Wasu daga cikin malamai suna ganin ba za a ƙara ba, cewa iya wannan da ya zo a sunna, iya wannan za a yi, kada a ƙara akan wannan. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, shi yana gaba za a ƙara ba, a tsaya iya wannan. Wasu malamai kuma suna ganin ana iya ƙarawa domin addu'a ce, kuma ba a ƙayyade wani abu aka ce sai shi ba. Shi abin da yake cewa Alhassan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi addu'ar da zai riƙa yi a wutiri, amma ba ya ce da shi in yayi wadda ba wannan ba yayi laifi. Allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama du'a'an ad'u bihinna fil witri. Annabi ya koya masa addu'ar da zai riƙa yi addu'a da su a wutiri. Saboda haka addu'a ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, amma ba ta takaita a wannan ba. Shi yasa za ga wasu malamai suna cewa babu wani abu shay'un muayyan, babu wani abu wanda yake an ƙayyaje an ce sai shi ne za a yi wannan, ba a samu wannan ba. A cikin Sahih Ibn Khuzaima ya kawo cewa a lokacin Sayyidina Umar, a rabin ƙarshe na Ramadan, nisful akhir min Ramadan, sun kasance addu'ar da suke yi ta wutiri ta sallar tarawihi suna ƙara la'anta kafirai, suna roƙon Allahumma qatilil kafara alladhina yasudduna an sabilika wa yukadhibuna rusulaka wa la yu'minuna biwa'dika, har zuwa ƙarshe suna ƙarawa. Wanda a lokacin Sayyidina Umar. Wannan ya nuna cewa sahabbai sun ƙara wani abu a cikin wannan addu'a duba da buƙata. An san cewa a lokacin Sayyidina Umar lokaci da ta yaƙe-yaƙe tsakanin al'umma ta musulmi da kuma daular Rumawa da kuma daular Farisa. Saboda haka mayaƙan musulmi suna can a filin daga ana ta yaƙi. To sai ya zanto idan Ramadan ne suna shigar da addu'ar Allah subhanahu wataala ya karya waɗannan kafirai da suke yaƙar musulmi, suke ƙoƙarin hana shigar da addinin musulunci inda ya dace ya shiga. Saboda haka ashe kaga babu laifi idan akwai buƙatar a ƙara sai a ƙara. Sai dai abin da wasu suke yi na tsawaita addu'ar har ta mafi sallar tsawo. Za a ga cewa a sallar an gama ta ƙasa da minti 30, amma an yi wajen minti 40 ana addu'ar. To kaga wannan ya saba wa sunna gaba ɗaya. Ya kamata ya zanto addu'ar ba a yi ta ta wuce kuma iyaka ba. Sai kan cewa akwai wasu ma abubuwa da zaka ji ana ta faɗa wanda ya saba wa yadda salon addu'a ake so ka yi addu'o'i waɗanda suke na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ƙunshi abubuwa a dunkule. Amma a zo ana yin abubuwa filla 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 filla, kowane rukuni na al'umma a yi masa tasa addu'ar, a yi wa shugaba, a yi wa mataimakinsa, a yi wa mataimakan mataimakinsa, a yi wa sojoji, a yi wa 'yan sanda, a yi wa ministoci, a yi wa waye, a yi wa waye, a yi wa waye. Wannan ya saba. Idan ka yi roƙo, ka roƙi Allah subhanahu wataala ya taimaki ƙasarka da shugabanninta, shikenan kowa ya shiga, duk wani shugaba a ƙasar ya shiga, ba sai kowa an ware an masa addu'ar sa rukuninsa ta daban ba. Wani yana daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka yi kari, kamar Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya yi magana akan wannan. Saboda haka takaitawar kada a yi ta da tsawo, ko da za a ƙara ya zama na an ƙara cikin abin da yake na buƙata, kamar yanzu mu da muke cikin wannan matsala Rashin tsaro da kashe-kashe da zubar da jini da sace-sacen mutane, babu laifi a shigar da wani abin da ya shafi wannan al'amari da ake ciki, domin wata nazila ce da ake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a kanta. Haka dan an ƙara wani abu a nan babu laifi, amma a wuce zarmewa da zaƙewa da wuce gona da iri, wannan babu shakka zai shiga cikin abin da ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin addu'a. Ina ga za mu bar tambayoyin haka nan don mu samu mu yi karatu.